Masu iya magana na cewa kwana dubu ta ɓarawo, amma rana ɗaya tak ta mai kaya ce. Ina amfanin baɗi ba rai. To dai an gama walanke ko kuma an je ƙarshe, an dawo dai an zo matsuguna kuma an tsaya cak inda aka yi wa babban mota birki. Wato magana ce akan wato shahararriyar mai tallan kayayyakin magungunan nan na mata wadda aka fi sani da Sayyada Sadiya Haruna, wadda take lakabi kanta cewar ita da 'yan masana'antar Kannywood ce. Sai dai kash, inda lafazuzzuka da kuma bayanai suka fita cewar tana danganta kanta ne da masana'antar Kannywood, duba da irin abubuwan da take talla a shafukanta na sada zumunta, wato kama da Instagram ɗinta, Facebook ɗinta da kuma Twitter ɗinta. Hakan ce yasa dubban mutane daga masana'antar Kannywood sun fito sun nuna cewar ba ta da alaka da wannan masana'anta, duba da cewar yadda take tallan kayayyakinta ba ta ko kunyar jama'a kuma ba ta tunanin kowa a gabanta. Hasali ma idan aka samu ɗaya daga cikin al'umma ya mata magana, musamman daga masana'antar Kannywood ɗin, to wannan shine ake kira cewar da wa Allah ya haɗa ni. Sai ya Sadiya Haruna dai ba ta ganin gashin kowa kuma ba ta ganin girman kowa, a inda take fita take tallar daban-daban na nuna tsaraicin mata, kama daga tallan maganin maza, kai abin da yi ba a cewa san barka kwata-kwata a cikinsa. To hakan ce ta sa ganin cewar ta gagara babu wanda ya isa da ita. Idan ko hukumar Hizba, Hizba aikin Allah, suka ce ina ba za su bar wannan ya ci gaba da faruwa a cikin jihar Kano ba, duba da cewar jihar Kano gari ne na addinin musulunci, gari ne kuma mai al'ada, gari mai tarbiyya. Hakan ce ta sa hukumar Hizba ta yi ram ta cafke Sayyada Sadiya Harunar, wacce take lakabi da kanta Sayyada, bayan cewar da sunan nata ma Sayyada Sadiya Harunan lakaba kanta ta yi, Sadiya Haruna aka fi saninta da shi. Amma duba da take alakanta kanta da irin waƙoƙi na yaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, musamman waƙoƙi irin na Hafizu Abdallah, take hawa kai take yin bidiyo take hawa, hakan yasa ta yi kanta da lakabi da Sayyada Sadiya Haruna. To dai ma iya cewar dukkan irin kukan da zomo ike yi bai kai itsaka ba idan dare yayi. Wannan ce ta sa hukumar Hizba ta yi caram da ita kuma ta taka mata burki. A halin yanzu dai tana cikin hukumar ta Hizba, kafin nan da kuma suka mika ta izuwa ga hukumar 'yan sanda domin a gudanar da bincike a kanta. Hakan ya Hizba tana nuna cewar ba za ta lamunta ba a ci gaba da ka irin wannan tsageranci da kuma rashin tarbiyya a cikin jihar Kano. Duba da cewar wannan alama ce ta ɓata tarbiyya ba ga maza ba, ba ga mata ba, kuma duk lokacin da ta postin ɗin a Instagram ɗinta yakan ji hankulan mutane da yawa, musamman matasa tsakanin maza da mata, kaga ana mata wato comment da sharin cewar ana jin daɗin abin. Hakika wannan tallan nata yana jin hankulan mutane. Hakan ce ta sa Hizba ta ce a'a, wannan ba dai a jihar Kano ba. A yanzu haka dai za mu ci gaba da bibiya daga nan gidan talabijin namu na MDTV Hausa, mu ga inda aka tsaya kuma menene makomar ita Sadiya Haruna ga hukumar Hizba. Da dai an yi tunanin za a mika ta ne a kotun Hizba kai tsaye, sai dai lamarin ya sha bamban inda hukumar Hizba ta mika ta kai tsaye zuwa ga hukumar 'yan sanda domin a gudanar da bincike a kanta. Wannan ɗaya daga ciki ne inda muka ga wasu daga cikin abokananta a shafin Instagram ɗinta suna cewar a saka ta a cikin addu'a. To ko me ya zafi dai, mu ma za mu ci gaba da bibiya mu ga inda aka tsaya, kuma abin da mutum ya shuka shi zai girba. Ku ci gaba da bibiyan mu a masana'antar tamu ta Kannywood, za mu ci gaba muku labaruka daban-daban daga nan gidan talabijin namu na AMD TV Hausa, inda muke kawo muku labaruka kai tsaye daga masana'antar Kannywood, labarin ban al'ajabi, ban dariya, na lokacin ma har da ban haushi. AMD TV Hausa ta ku ce.